Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wadda Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Madina ta yi shiru ta fara tunanin anya kuwa Kaltum ba ta yi gamo da aljanu a garin nan ba. Kaltum ta ce mata bara zan je, ta tsuguna ta ɗauki robarta ta juya tana tafiya. Madina ta ƙwala mata kira, Kaltum ta waiwayo ta kalle ta. Madina ta ce, kin tabbata za ki iya zuwa bara yau domin ba ki da lafiya? Kaltum ta kaɗa kai ta ce, zan iya zuwa. Madina ta bi ta da kallo har sai da ta yi nisa sannan ta juya ta shiga gida. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Garin Jange ne Kaltum ta tafi, daga dukkanin alamu sun fara gajiya da barar nan tasu. Tun da safe su iya Mairo suke abu ɗaya, bayan wanki da wanke-wanke da suke yi musu, don haka ba su da sauran wani aiki da za a yi musu kuma. Sai dai ta haɗu da wani tsohon banza wanda ya nemi ya kai mata cafka. Ta daka tsalle ta fito daga gidansa, har ƙofar gida ya biyo ta, wai in ta yarda da shi zai ba ta kuɗi da abinci. Don haka tun da ta juya ta fara sauri, ba ta tsaya a ko'ina ba sai a garin Adandawa. Ta yi bara a gida ɗaya ba ta samu ba, a gida na biyu sai ta ci sa'a ta samu shinkafa gaya ko gishiri babu, aka cika mata robar ta da shi. Farin ciki tamkar an yi mata albishir da gidan aljanna. A ƙofar gidan ta durƙusa ta dinga ci, tamkar ta haɗa da yatsunta saboda yunwa. Daɗin gayar shinkafan da take ci take yi, kai ka ce da miyar kaji take haɗawa. Shaƙewa take yi saboda rashin maiƙo, gashi babu ruwa a kusa. Ta kusa cinyewa sai ta ga wata kafceciyar ƙafa a gabanta, wacce te kama da ƙafar samudawan da. Ta ɗaga ido da sauri sai ta ga wani sankacecen saurayi ne dogo baƙi faffaɗa a tsaye a kanta da baƙaƙen kaya. Saboda firgici sai shinkafan da ke cike a bakinta ta fara zubowa, yayin da lomar da ta ɗebo a hannunta ta watse a ƙasa saboda makyarkyata. Tana tunanin a ina ta taɓa ganin wannan halittar. Ba ta jin yaren da yake yi mata. Sai da ta yi ƙara mai tsanani ta tambaye shi da Larabci me yake so a wajenta, me kuma te masa ne. Ya girgiza kai cikin harshen Larabci ya ce da ita, baki mun komai ba, sai dai ubangidana ne yake neman amincewarki. Ta tambaye shi a gigice, wane ne ubangidanka? Ya yi murmushi ya ce da ita, Mambela. Sannan ya yi mata nuni da hannunsa. Ta juya a hankali ta dubi inda ya nuna mata Mambela. Da tawagarsa ta hango su a tsaye suna dubanta. A inda ta ji wani irin mummunar faɗuwar gaba Wacce tafi wacce ta haɗu da ita a farko. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ta dinga ambata yayin da ta zura cikin gidan da aka bata sadaka da gudun tsiya. Cikin harshen Larabci take ce da su, "Ku taimake ni, Mambela ne zai kama ni." Daga dukkanin alamu ta tsoratar da matan gidan, kasancewar duk sai da suka zabura suka miƙe, wasu kuwa har sun runtuma cikin ɗaki da gudu. Da suka fahimci abin da take faɗi sai wasu suka hau zaginta suna tankaɗe ƙeyar ta waje. Wasu kuma daga cikinsu suka tausaya mata suka jawo ta cikin gidan. Kakkarwa take yi tana faɗin, "Ni musulma ce, ku taimake ni, ku ɓoye ni, kashe ni za su yi." Hayaniya ta tashi tsakanin matan gida su su uku suka ce Kaltum sai ta fice ta bar musu gidan saboda kada fushin Mambela ya shafe su, don tsoronsa ake yi a garin nan. Mambela yaro ne ɗan gata, gaba da baya, iyayensa masu arziki ne, kakanninsa masu sarauta ne, yaro ne ƙwalli ɗaya tak wajen uwa da uba, kuma shi ne jika kaɗai a wajen kakanninsa, don haka ba a saka shi, ba a hana shi. Ɗaya daga cikin matan biyun da suke so su taimaki Kaltum ta yi fushi ta shige ɗaki da ta ga hayaniyar ta yi yawa, yayin da ɗayar ta ce za ta fita ta roƙi Mambela ya ƙyale Kaltum kada ya taɓa ta, amma idan har Mambela bai yarda ba sai ya taɓa Kaltum, to tabbas ba za ta bar Kaltum ta fita ba, sai dai in cikin dare Mambela zai saka wa gidan nasu wuta. Daga ƙarshe dai aka fi ƙarfinta, matayen nan guda uku suka turo Kaltum ƙofar gida suka datse ƙofar gidansu. Ta yi ta buga ƙofan tana ƙoƙarin banƙare ƙofar da ƙarfi ta shiga tana ihu ba a buɗe mata ba. Ta juya baya ta dubi inda su Mambela suke tsaye, haƙiƙa har yanzu suna nan a tsaye suna kallon gudun ruwanta. Sai raɗa suke yi wa junansu suna shawarwari, daga dukkanin alamu suna shawarta yadda za su ɓullo mata ne. Ta ƙwala ihu ta fashe da kuka, ta sake kama katangar gidan ta ƙaya ta wujijjiga yayin da dukkanin hannayenta suka huhuje jini ya dinga zuba. Can sai ta ga matar da take son taimakonta, wacce aka hana ta ta ɓoye ta a jikin katangan, ta dubi Kaltum tana hawaye ita ma. Cikin harshen Larabci ta ce, "Yarinya ki yi shiru, ki kwantar da hankalinki, zan taimake ki, amma sai ke ma kin taimaki kanki." Kaltum ta tsagaita da kukan da take yi ta dubi matar. Daga dukkanin alamu ba ta fahimci abin da matar take nufi ba. Matar ta miƙa mata wani ɗan ƙarfe ƙarami dogo mai kama da azurfa. Kaltum ta karɓa ta jujjuya da alamu ba ta san abun ba. Matar ta sharce hawayen ta ce, "Ki danna gefe ki gani." Kaltum ta danna, tana dannawa sai ga wata wuƙa kakkaifa ta fito fit daga ciki. Hannun Kaltum ya hau kakkarwa ta faɗa a firgice, "Ai wuƙa ce." Matar ta ce, "Sake danna gefe." Kaltum ta sake dannawa, sai tsinin kan wuƙan ya sake komawa ciki ta dawo ‘yar ƙarama kamar da. Bakin Kaltum na kakkarwa ta tambayi matar da cewa, "Me zan yi da ita?" Matar ta ce, "Ki ƙwaci kanki da ita, duk wanda zai cuce ki, ki kare kanki da ita, ki kashe duk wanda yake ƙoƙarin ya kashe ki, ki yanka duk wanda yake son ya yanka ki kafin ya yanka kin." Kaltum ta damƙe wuƙarta a hannunta, ta runtuma da gudu ta nufi hanyar garinsu. Babban tashin hankali sai ta ga gardawan nan a guje suna biye da ita. Ba tare da ɓata lokaci ba suka damƙo ta kamar kaza, haka ta ji sun cillar da ita a gefe. Sai ga ta a ƙasa warwas, ta faɗi ta yi rubda ciki yayin da gardawa shida suka zagaye ta. Ta daka tsalle ta tashi tsaye da sauri ta ƙudindine jikinta da gyalenta tana kuka. Tana cewa, "Me kuke so da ni ne?
Mene muku? Sai yanzu Mambela ya ƙariso a gare ta, yana tafe yana taƙama tafiya ta ƙasaita, ya tsaya a gabanta, ya murmushi ya ce da ita, "Ke mai kyau, ya kike wahalar da ni ne don ina son ki? Ba ki da labarin Mambela a garin nan ne? Ba ki da labarin ina da kuɗin da zan iya sayen ki, ke da iyayenki, idan ma kina da su kenan. Kar ki manta, ƙasar mu ce nan, arzikinmu kuka zo ci. Wuce mu je wancan gidan kafin in illata ki." Ya nuna mata wani gida da hannu. Kaltum ta girgiza kai ta faɗa cikin kakkausan murya ta ce, "Ba zan je ba, babu inda zan je, sai dai ku kashe ni." Sauran suka ƙufula suka nufo ta a fusace za su cafke ta, sai ta daka tsalle gefe da sauri ta matse gefen wuƙar da ke hannunta. Kankace kwabo wata kaikaifar wuƙa mai ƙyalli ta fito daga ciki, sai dukkaninsu suka tsaya cak suna kallonta. Ta ɗaga hannunta daidai sangalilin hannunta, ta sa wuƙar nan ta keta da ƙarfi. Nan da nan wani sharɓeɓen yanka ya bayyana mai tafe da jini jajawur ya fara gudana a ƙasa. Mambela ya razana ya rintsa ido saboda jinin da ya gani yana zuba. Sauran kuwa suka daka tsalle gefe. Ta ce, "Duk wanda ya matso kusa da ni sai na yanka shi kamar yadda na yanka hannuna kuna gani. Kun gani da idonku yadda na yanka hannuna har jini yana tsirtuwa, to ku tabbata zan iya yanka ku har lahira. Ku rabu da ni, ku ƙyale ni, ba ruwana da ku." Mambela ya kira sunayensu ɗaya bayan ɗaya, Sha'aban, Muhammad, Ayub, Bele, Audu, Inyas, ku zo mu tafi, ku rabu da ita, za mu haɗu da ita wata rana. Sai suka juya suka tafi suka bar ta a wajen a tsaye. Suna tafe suna waiwayenta sai da suka yi nisa suka daina hango ta. Ta sa wuƙar nan ta yanke gefen gyalenta, ta ɗaure hannunta wajen yankan, duk da haka hannun bai daina zubo da jini ba, sai zuba yake yi ba ƙaƙƙautawa. Ta danna gefen wuƙar tsinin ya koma ciki, ta buɗe rigar nononta ta saka wuƙar a ciki, ta juya ta tafi gida. Kuka take yi a hanya tamkar ranta zai fita. Tun daga ƙofar gida maza suka fahimci jini ke zuba daga hannun Kaltum, tambayar ta suke yi. Amma bata amsa ba ta shige cikin gida kai tsaye. Jama'ar da ke cikin gidan suka taru a kan Kaltum suna tambayar ta lafiya. A ina ta yanke jini yake zuba haka? Ta wuce ɗaki da gudu ta faɗa kan kwalinta, ta riƙe hannun jini ne ke gudana. Kuka take yi tun ƙarfinta saboda tsananin zugi da raɗaɗin da yake yi mata. Babu wanda bai shigo ya tambayi Kaltum ba, amma bata amsa ba. Har bakinsu ya gaji da tambaya, yawun bakinsu tamkar zai ƙare don tambaya. Jidda'u ta dubi Iya Mairo ta ce, "Wai ni wannan Kaltum ɗin mutum ce ko dai ba mutum ba ce aljana ce? Ni fa na rasa kanta tsakanin jiya da yau." Rakiya ta ce, "Iskanci ne take ji da shi kala-kala, gara mu kore ta daga ɗakinmu. Idan aka bibiya ma sata take yi ake dukanta." Huwaila ita ma ta ce, "Tabbas biri ya yi kama da mutum saboda kayan da ke jikinta ma na sata ne. Ai ba ta da kaya ko ɗaya." Zaibu ita ma ta ce, "Ba wannan ba ma, ina roba ta da kika karɓa, za ki je bara da ita ɗazu. Ba dai kin ɓatar min ba ni ma, kamar yadda kika ɓatar da taki." Malam Lawal ya ce, "Ku yi mata a hankali mana, jiri ne fa yake ɗaukar ta, ku kalli idanuwanta, bibbiyu take ganin mu. Gashi asibiti sai an kashe kuɗi, da sai a goya ta a kai ta." Madina ta tashi da sauri ta je ta buɗe jakar kayanta sai ta ɗauko wata 'yar ƙaramar jaka a hannunta. Ta umarci jama'an da suka baibaye Kaltum da su marmatsa, sannan ta umarci Huwaila ta riƙe mata a ci balbal ta haska mata. Kowa ya yi cirko-cirko yana kallon Madina, suna son su ga abin da take shirin yi.
Ta buɗe jakar sai ga kayan asibiti birjik kamar su allura, sirinji, zaren ɗinki, filasta, auduga, spirit, panadol, aidin da cancanbali. Ta yi mata allura a gefen ciwon don ta tsayar da jinin da yake zuba. Kankace kwabo jinin kuwa ya tsaya. Sannan ta fara zarga zare da allura tana ɗaurewa. Ta ɗinke hannun nan tsaf. Zafi ya addabi Kaltum, babu abin da take yi sai rintsa ido, hawaye na kwaranya daga fuskanta. Madina ta saka mata filasta ta liƙe, sannan ta ba ta Panadol ta sha, ta kwantar da ita, ta lulluɓe ta da zani. Jama'a suka dinga mamaki suna tambayar Madina, ashe dama ita likita ce? Ta murmushi kawai domin babu ansar da za ta iya basu. Kowa ya watse ya shiga ɗakinsa, ba a hana mutane magana da bakinsu ba, musamman mata. Sharrace-sharrace iri-iri da ƙage-ƙage a kan Kaltum suna fassara sanadiyan jin ciwon nata. Sun fi dangantawa ne da watakila sata ta yi aka yanka mata hannu, amma jama'a da yawa musamman Madina sun misalta hakan don sun yaba da hankalin Kaltum cewar ba za ta iya haka ba. Allah shi ya barwa kansa sani. Daga ƙarshe dai suka gaji da magana, sannan kowa ya kwanta. Tsakar dare misalin ƙarfe 2 Kaltum ta runtuma da gudu tana ihu, faɗi take, "Wayyo Allahna, ga su nan za su kama ni, Mambela ne da abokanansa." Dole kowa ya tashi a firgice aka riƙe ta. Yau ma kamar jiya a tsaye aka kwana ana yi mata addu'o'i. Kowa ya dinga tofa mata duk addu'ar da ya iya, wanda ma bai iya ba yana tofa mata miyan bakinsa. Da gari ya waye tangararan Kaltum ta samu barci, yayin da hannunta wajen yankan ya kumbura suntum saboda bubbugewar da ta dinga yi wajen ficewa da gudu. Kaltum abin tausayi ne, har hawaye Madina take yi don tsananin tausayinta. Har azahar bata farka ba, bata ma san har kowa ya fita ya barta ba, har sai da suka daddawo daga bara sannan ta buɗe ido. Madina ta gani ta riƙo hannunta ta tashe ta zaune ta girgiza ta ta ce, "Kaltum, buɗe idonki, tashi ki ci abinci ki sallah." Sai ta ji tamkar mafarki take yi, ta manta rabonta da a ce ta tashi ta ci abinci kyauta ba tare da ta je ta nemo da kanta ba. Ta miƙe a hankali ta shiga banɗaki ta rage mararta da ya cika. Tana fitowa ta ɗaura alola, a daddafe dai ta sallar asubahi, azahar, la'asar. Tana idarwa Madina ta miƙo mata leda a cike da taliya da faffiya da miya, don haka Kaltum babu wata wata ta dinga zabga loma. Harara iri-iri haɗe da taɓe baki kawai sauran 'yan ɗakin suke yi mata. Wani abin da ya sake ba su haushi ma shine hatta ruwan da za ta sha sai da Madina ta kawo mata gabanta. Haushi ya sake ƙaruwa a zukatansu, sai suka shiga habaice-habaice da jan dogon tsaki har da tsartar da miyau. Madina ta yi wa Kaltum nuni da hannu, ta yi shiru kada ta ɗaga ido ta kalle su. Daga dukkanin alamu ƙiyayyar da ake nuna wa Kaltum ta fara shafar Madina, saboda ita ba ta biye musu a dinga kyarar Kaltum. Iya Mairo ta dubi Madina ta taɓe baki ta ce, "Madina, yarinyar nan Kaltum fa ba a wajenki kakarta ta danƙa ba, haka baki san tsakaninmu ba har kike ƙoƙarin raba mu da ita. Kina son ki sangartar da ita, alhanin ba gata kike yi mata ba, cutar ta kike yi, saboda yau idan aka ce kin gaji, kin daina nemo mata abin da za ta ci, ita kuma bata iya nemowa ba, yaya kike tunanin za ta yi? Sai dai ta fara ɗaukar na wasu." Madina ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce da Iya Mairo, "A gani na Kaltum ‘yar uwata ce a musulunci, tunda dukkaninmu musulmai ne, kuma ban hana Kaltum fita bara ba idan tana da lafiya. Yanzu ma don ba ta da lafiya ne ya sa na nemo mata abinci, ko da a ce haka kawai na nemo na bata, ai taimako ne, saboda Kaltum yarinya ce, Zan iya kiranta marainiya tunda ba ta da uwa da uba a nan garin. Maimuna ta hassala ta katse Madina da cewa, in zancen yarinta za ki yi, ai Rakiya ita ce ƙarama a ɗakin nan. Ita da take tare da kakarta ma wannan gatan bai sa ta naɗe ƙafa ta ce aljanu sun taɓa ta ba. Sai dukkaninsu suka hau kumfar baki ana tsiwace Madina da Kaltum. Amsa ɗaya Madina bata sake mayar musu ba, ta yi musu shiru, ma'ana shiru ma amsa ce in ji masu iya magana. Cikin dare Kaltum ta sake firgicewa, tana ihu da guje-guje ana riƙo ta. Madina addu'a kawai take yi tana tofa mata, sannan can sai kuma ya lafa mata. Duk da 'yan ɗakin ba su so su katse barcinsu ba a kan Kaltum, dole kowacce ta tashi haka. Idan Kaltum ta fara ihu da guje-guje, ba za su iya kwanta haƙarƙarinsu ba har sai sanda Kaltum ta samu barci, sannan kowacce ta rintsa. Yau ma Madina ta hana Kaltum fita bara, ta ce ta zauna a gida za ta je ta nemo mata abin da za su ci. Kaltum ta nuna mata za ta iya zuwa bara saboda gudun zagin da 'yan ɗakin suke yi mata. Madina ta ce ta yi zamanta, ita za ta nemo mata. Kafin azahar Madina ta dawo ɗauke da abinci mai yawa, ta yi sa'a aka ciko mata kwananta da abinci mai zafi sadaka. Suka haɗu suka ci suka ƙoshi su biyu. Kaltum ta wa Allah godiya, ta wa Madina godiya. Kwanci tashi sai da Kaltum ta shafe sati guda cur a gida, bata fita ba, sai dai Madina ta nemo mata har sai da ciwon hannunta ya ƙame ya fara warkewa. A ranar da Kaltum za ta fara fita bara, Madina ta ce da ita, Kaltum, ki bi ƙawayenki ku tafi bara tare, kada su ce na raba ku tun da a da taron kuke zuwa. Kin gani ban cika yawon bara ba, ina da gidaje biyu da nake aiki a garin Jange, ina yi musu wanki ko dahuwar abinci, in yi wa yaransu wanka, sannan su bani ladan kuɗi ko abinci dafaffe. Ba za su yadda mu je tare ba, suna biyan mutum biyu. Kaltum ta ji gabanta ya yanke ya faɗi, tana fargaban yadda za ta kasance a cikin su Huwaila. Haƙiƙa za su yi mata korar kare ne don suna jin haushinta matuƙa. Kaltum tana tsaye a ƙofar gida, tana jiran fitowar su Iya Mairo don Madina har ta yi gaba. Suna fitowa suka kalle ta suka watsar, suka kaɗa kai suka wuce suka bar ta a nan a tsaye. Sai da ta bari sun yi nisa sannan ta fara bin su a baya. Idan sun waiwayo sun kalle ta, sai ta tsaya cak har suka tabbatar su take bi, amma fa tsoronsu take ji matuƙa. Hankalinta ya yi matuƙar tashi da ta ga sun nufi Jim Arab kasuwar Adon Dawa, sai ta fara jan burki tana ƙoƙarin tsayawa. Tana tsaye daga nesa ta ƙi ƙarasowa cikin kasuwar, tana hangen su suna bin rumfa-rumfa suna bara. Da alama suna samu, don ta ga ana miƙo musu kuɗi da dabino. Sai ta fara tahowa a hankali, amma tana ta addu'ar kada Allah ya haɗa ta da su Mambela. Ta iske wani tsoho mai sayar da namijin goro a rumfarsa, sai ta yi bara, ya tsakuro namijin goro guda huɗu ya miƙo mata, ta sa hannu a sanyaye ta karɓa. Yayin da suka haɗa ido da tsohon, sai suka shaida juna. Wannan tsohon ne da ya ƙwace ta daga hannun su Mambela. Sai ya yi mata duba irin na tausayi ya ce da ita, yarinya, baki daina shigowa kasuwar nan ba ko? Kamar yadda na shawarce ki, sai 'yan iskan yaran nan sun sake far miki ko? Ba kya jin magana. Sai hawaye suka zubo mata, ta faɗa cikin wata siririyar murya, Baba, yunwa nake ji, dole ta sa ni nake fitowa. Sai ya yi shiru da alama yana tausaya mata, sannan ya ɗauko kamsin jin ya bata. Haƙiƙa kuɗin nan ya ishe ta ta sayi abincin da za ta ci ta ƙoshi a yau. Don haka sai ta yi murmushin jin daɗi, ta durƙusa ta yi masa godiya ta karɓa. Ta juya za ta tafi, kamar daga sama ta ji muryar Rakiya tana ƙwala kiran sunanta.
Ta waiga da sauri sai ta hango su a ƙofar wata rumfa suna tsaye cirko-cirko dukkaninsu. Sai ta nufi inda suke tsaye, zuciyarta cike da mamaki da kuma fargabar ko menene dalilin kiran da suke yi mata. Jikinta na rawa ta isa a gare su. Rakiya ta ce, "Zo ki yi wa wannan mutumin Larabci, sai Larabci yake yi mana, mu kuma ba ma ji." Kaltum ta cusa kai cikin rumfan. Kaltum ta cusa kai cikin rumfan don ta jiyo musu abin da yake cewa, sai ta haɗa ido da Mambela. Ya murmushi ya faɗa cikin harshen Larabci ya ce, "Sannu da zuwa, ya ke abar ƙaunata a ko da yaushe, ce musu na yi su zo su kawo min ke, zan ba su mai tanjin 200 kenan, ke kuma idan kin amince da ni zan ba ki alif jin 1000, ya ishe ki ki ci abinci wata guda, idan ya ƙare zan ƙara miki." Kaltum ta tuntsira ta faɗi ƙasa saboda fargaba, ta miƙe a guje ta falfala da gudu, kai ka ce gudun fanfalaki take yi saboda tamkar ƙafarta za ta taɓo ƙeyanta. Mamaki ya kama su Iya Mairo, suka rasa abin da ya faɗa mata. Su dai sun ga ya mayar da kuɗinsa aljihunsa, sannan ya yi musu korar kare. To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hawawu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan Ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.